To, kamar kowane lokaci dai ina farawa ne da sunan Allah da salatin ma'aiki, tare da gaisuwa mafificiyar tsarki da kamala a gare ku masu sauraronmu. Ta assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yaya muka same ku a wannan rana? To muna roƙon Allah don tsarkin tufafin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ye mana sutura marar yagewa. Sunana dai kamar kulle yauman, Aliyu ɗan mutan gidan Wali, sai ku gyatta zama. Domin sauraron wani sabon shirin
Baba Suda, Sarkin Labari.
To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa.
Kawai sai wani a cikinsu ya zaro wuka ya burmo babur ɗinmu, to sai ya burma tamfol ɗin.
Au na farko yaran nan gaba ɗaya a tara su a ji menene ike sawa suke yin wannan abubuwan da suke yi. Shin rashin aikin yi ne?
Kowanne baturen 'yan sanda, duk wanda aka kwaci waya fa a eriyansa, to fa akwai matsala.
To gaskiyar Allah akwai kuskure ba ƙarami ba a ce an caje shi da laifin extortion.
Ku dakace mu. To mu fara kamo tsawon shirin na wannan rana, na sada kura jakadiyar Suda, Salma Hamisu Musa, da karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyin da muka sa ku turo mana, dangane da jigon rahotannin ranar, wanda ya kalli batun yadda aka kama wani matashi da satar waya a lokacin da ake ƙoƙarin kai wani mamaci makabarta.
Za mu fara da saƙon Siraja Injiniya inda yake cewa bawan Allah sata a wurin mutuwa Allah ya kiyaye kai duniya Allah ya shirye ka amin. Saƙo daga Anas Abdulhamid. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Sata a makabarta ko tsoron Allah babu to Allah ya shirye ka. Saƙo daga masoyiyar Dala FM. Shi kuwa saƙon Jamila Sabi'u cewa take barawo mai sata a makabarta ka ji kunya haba matashi a daure a nemi na kai. Saƙo daga Sama'ila mai zolo. Sata a wurin ɗaukan gawa Allah ya shirye ka. Saƙo daga Ashiru Naziru. Za mu ƙarƙare da saƙon Ismail Ya'u inda yake cewa ‘yan uwa a dinga kai zuciya nesa.
To wallan masu aikata irin wannan Salma, amma Allah ya shirye su. Da haka ne kuma za mu ziyarci ɗakin labarai na Sadaku da Aishatu ‘yar mutan Kabara.
Gwamnatin jihar Kano ta ce nan ba da jimawa ba za ta kaddamar da dokar da za ta riƙa duba kan yadda ake barwa mata kulawa da 'ya'yansu da zarar auren su ya rabu. Kwamishinan ma'aikatar da ke lura da al'amuran addinai da al'adu ta jihar Kano, Dr. Muhammad Tahir Baba Impossible ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala FM a yau. A nan kuma shahararren jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa, Mustapha Badamasi na Biriska, ya ce ba komai bane ba dan an ga wani jarumi ya tsallaka cikin wani ɓangare na siyasa, domin kuwa ko shi a yanzu idan gwamnati mai ci ta buƙace shi da ya je, duk kuwa da barakar da suka samu a baya zai je. Malamin addinin musuluncin nan da ke nan Kano, Malam Naziri ya saye Digwali, ya ce ya zama dole al'umma su kiyaye bayyana tsiraicinsu domin kaucewa faɗawa fushin Ubangiji. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
An gaida Indo. Yanzu kuwa kai tsaye za mu tafi zuwa ga jigon rahotannin shirin na wannan rana, sai dai kuma jigon za mu kirawo shi da suna Tumbin Giwa. Shi ne tumbin giwa babu mai iya gano ko me ke cikinsa, ko da yake duniyarmu da faɗi kuma kowa da abin da yake nema. Kun san ita giwa itatuwa take ci, kala-kala, kuma in ya shiga babu mai iya rabewa. To abin fahimta halin jama'ar duniya yana da bambanci, wani na shan fama, wani kuwa duniyarsa yake nema.
Kawai sai muka ji babur ya daki bayan mu, wancan babur ɗin da ya dake mu sai muka ga sun zo daidai gurin mu, ashe matasa ne a ciki sun kai guda shida. Suke cewa wai yaya kana gani kayi mana barna ba za ka tsaya ba? Kawai sai ya ja babur ɗin a guje, sai suka bi mu a guje. To miƙewar da muka sai suka ga ai sun samu dama, sai suka ƙara bin mu a guje, suna bin mu suna dannowa, muna budawa muna danne su. Kawai sai wani a cikin su ya zaro wuka ya burmo babur ɗin mu, to sai ya burma tamfol ɗin. Suna ganin mun wuce hauren shanu mun nufi hauren wanki zone kenan, kawai sai muka neme su muka rasa.
To banda suna da nisan kwana, aka ce maganin annoba, da ba wannan zancen ake yi ba.
Wannan batu da kuka ji wani sabon salo ne da masu ƙwacen wayoyi suka fito da shi, a don haka sai a ankara. Ko da yake dai wasu jama'a sun zaburo inda suka ambata cewa kamata yi mahukunta da idan sun kama waɗannan masu baƙar zuciya da ta'ada, in sun miƙa su kotu kawai a yanke musu hukuncin kisa, ko dai ta hanyar ratayewa ko harbewa. Haka. Wanda hakan zai nuna zahiri yankan ƙusa ba zai yi hajji ba, babu kuma mai iya cewa in ya juya baya ba zai gudu ba, kuma goma ba ta cika idan ba a samu mai tara ba, kenan mai kwaɗayi tilas wataran ya hau haɗari. Mai sauraro cikin wasu masu neman a fara aiwatar da wannan hukunci na cewa zamani, yanayi, la shakka wataran haka ba za a yi da su ba, wataƙila ba ma sanan ballantana jininsu ya hau har 190. Abin tunasarwar ga masu ɗanyen aikin shi ne, ka tabbatar da hukuncin kwaɗayin kayan mutanen da suke yi lokaci, ajali in ya zo babu batun ra'ayi, a don haka gaba za a yi babu mai hulɗa da su ‘yan haɗari. Dukiyar al'umma suke karɓewa kullum babu adadi, ba ma sa tuna cewa da hisabi mai yawan raɗaɗi, kenan dole sababi zai faru gare su, ko da yake mai yawan bid'a shi ke farlanta in budiri. Mai sauraro na ka yi wa waɗannan zantuka da kake ji uzuri, domin na san kana nan cike da jinsu haka-haka a wata irin siga ta jirkice, in har kana jinsu da kunnen basira, bayyana takaici ne kan masu shuna wa bayin Allah makamai masu ban tsoro, su karɓe musu wayoyi, da na san ba ma ka buƙatar a yi maka shari'a kan yadda suka gallaba al'umma. A cikin mafi shaharar ra'ayoyin al'umma, sun tsaya kai da fata wajen ganin an tabbatar da yanke hukuncin kisa ga masu ta'adin, domin kuwa sun ce, su ma ‘yan ƙwacen waya samsan ba sa damuwa ko mutum zai yi rai ko ba zai yi ba, matuƙar za su samu abin da suke so to za su kashe mutum. Idan har gaskiya ne ana so a kawo ƙarshensu, to ya kamata idan jami'an tsaro sun kama su, an kuma miƙa su gaban alƙali, to a yanke musu hukuncin kisa ba tare da ɓata lokaci ba.
Ina matsayin kwamishina na 'yan sanda na jihar Kano. Duk wanda aka kama shi yana kwacen wayar wani, kashe shi kurum za a yi. Saboda su ma 'yan kwacen wayar halaka mutane suke, don haka su ma hukuncin da ya kamata a yi musu kurum a kashe su.
Sun zare ma wuka sun ƙwace ma waya. Sai ma sun yanke ka kafin su karɓa. To ni ne alkali, kawai hukuncin kisa zan dinga yanke musu ko zaman yari na dindindin.
Au yaran nan gaba ɗaya a tara su a ji menene ike sawa suke yin wannan abubuwan da suke yi. Shin rashin aikin yi ne? Shin a'a suna da aikin yi kawai ba sa ƙaunar a zauna lafiya ne? Idan dalilinsu na rashin abin yi ne, to ƙalubale yana ga gwamnati. Idan ba talauci ne isa suke yi ba, to mafi sauƙi kawai gwamnati ta ga bayansa.
To idan an yi hagu sai kuma a koma dama, ko shin yaya ma rundunar 'yan sandan jihar Kano take ciki game da daƙile ayyukan waɗannan masu ƙwacen wayoyi a halin yanzu da ake ciki? Ita muka yi wa maƙogwaron rundunar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Umarnin da aka ba mu mun farautar yan daba da masu kwacen waya lungu da sako, duk inda wani ɓata gari suke zuwa su shirya kayan shaye-shaye da kayan kwacen waya su fita, ana zuwa wurin a cafko su tun ma kafin su fito. Kowanne baturen yan sanda, duk wanda aka kwaci waya fa a eriyansa to fa akwai matsala.
To idanu guda biyu da suke gani, akan ga yaran nan da wasu muggan makamai kamar na shirin tafiya yaƙi a hannunsu. Kun ma taɓa yi musu tambayar a ina suke samun muggan makaman ko kuma su waye ma suke ƙera musu, domin in ka gansu kai kasan na musamman ne?
Haka ne yasa kwamishinan 'yan sanda ya tara duka shugabannin makera na jihar Kano ya zauna da su. Su kansu da suka ga wasu makaman matsorata suka yi, suka ce duka makeran Kano za su ja musu kunne akan cewa kada su kuskura su ƙara ƙira irin waɗannan abubuwan wanda bai yi kama da wuka da ake yankan albasa ba ko kuma wukar da ake yanka dabba da ita ba. Duk wanda kuma aka kama ɗan daba ya ce a gurin sa ya siyar masa, to shi ma za a kamo shi a matsayin mai laifi. Ya taimaka wajen aikata laifin kenan.
To bara mu tsayar da kakakin a nan, nan gaba kaɗan amma za mu sake waiwayarsa. Kulli yaumin dai ana zargin in an kawo masu ƙwacen haɗi da ‘yan daba, Ana gurfanar da su a gaban kotun, wanda ake zargin wani hukunci da bai taka kara ya karya ake yanke musu ba, bayan kuma share wa'adinsu daga gidan gyaran hali in sun fito sai su ɗora. Wai shin ma da wani irin caji ‘yan sanda tunda su ne ke da hakkin gurfanarwar har ake zargin hakan? Tambayar kenan da na miƙawa lauyan nan mai zaman kansa nan Kano, Umar Usman ɗan Baito.
Irin yaran nan da suke yawo da wuƙaƙe da alkamashi da tsitaka su, to gaskiyar Allah akwai kuskure ba ƙarami ba a ce an caje shi da laifin extortion, ma'ana laifin ƙwace. Laifi ne da shari'a ta yi tanadin hukunci mai sako-sako a kansa. To gaskiyar Allah ni a fahimta ta ba taimakon al'umma ake ba, kamar daɗa abu ake yi a ƙara tunzura su.
Barista na cewa masu ƙwacen waya suna sahun da ya kamata a dinga cajinsu da hukuncin fashi da makami maimakon wanda ka faɗa kenan?
Duk wanda aka same shi da laifin yi wa wani ƙwace a lokacin da i ƙwacen nan yana riƙe da bindiga ko kuma wani makami mai aman wuta, tsitaka da makamantansu, kai ko da kwalaba ce, to abin da doka ta yi tanadi, to za a yi masa hukuncin kisa ne idan kotu ta same shi da laifi bacin an yi masa shari'a. Sannan kuma za a zartar mar da hukuncin kisan ta hanya biyu, ko ta hanyar rataya ko kuma ta hanyar harbi da bindiga. To gaskiyar Allah a shari'ance wannan ɗan fashi da makami ne.
Kun ji masu abin faɗa. Kuma tun da haka ne, bara mu yi wa kakakin rundunar ‘yan sandan kanan kome, tun da na san ana jinmu, ko wani albishir zai yi wa al'umma tun da an zo wannan gaɓar albishirin da za a zuba idanu don ganin laya ta yi kyan rufi?
Ba albishir ɗin da zan yi, ni godiya ma zan yi. Duk haɗin kai da muke nema ana ba mu, al'ummar gari na kowanne fanni, gwamnati, yan jarida, kowa yana ba mu haɗin kai. Shi yasa a cikin ikon Allah in dai fa ka zo cikin jihar Kano ka ce fa za ka aikata, to kan ka ce kwabo addu'ar al'umma za ta tattaro ka ta jeho mana kai.
Abin tunatarwar dai shi ne, dole mai darasi zai so ya ji ƙaruwar harafi, mai nazari kuwa zai ƙyamaci mai ci masa zarafi. Haka ma, babu mai tafiyar da yakan yi arewa ba zai yi kudu ba, domin shi alkadari in ya karye ba zai yi sama ba, shi kuwa muƙaddari baya tafiya daidai da mai sihiri, wannan dai kukan kurciya ne. Kuma haka za mu dakata mu ce muku wannan labari shi ne a matsayin jigon rahotannin shirin na wannan rana, za kuma ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a kai, 08091144995 muna dakonku domin na ga Hassan har ya fara dubawa. Da hakan ne kuma za mu ziyarci ofishin kasuwanci, mu tuntuɓi tallakan da Aminu Bello ya umarci a ba mu mu kunno muku a wannan lokaci, inda ma na ga za mu fara da na manoma tallafi. A nan kuma wata matashiya ce ta hau ƙaddara da gangancin wani matashi, bayan da ta nuna masa zunzurutun soyayya, ta dinga yi masa shagwaɓa, haɗi da ɗaukan nauyinsa na duk abin da yake so a faɗin duniya, kama daga shirya masa haɗin kayan marmari, wato fruit salad, da soya masa wainar ƙwai, da kunun madara da dai sauransu. A duk lokacin da ya je wajenta yana kuma ɗiban garar saboda tsabar santi, har laƙaba mata suna ya yi da Shari Bilsin, mai kyau da kuma rangwamen shekaru, ita kuwa yana ambata mata sunan, sai kan tana cewa, ka daidai na zuga ni masoyi, haba honi. To sai dai wani abin takaici shine, shi matashin mai suna Ibrahim Muhammad sai ya watsa mata ƙasa ido, bayan da ta fahimci ba shi da sana'a, har mota ƙurƙura ta siya masa domin kare mutunci.
Ya nuna yana suna zai aure ni, shine daga baya ya zo da daddare, ya zo ya samu ɗan uwana ya ce wai an sace motar nan a Zaria. Ya ce in ƙara bashi jari, na bashi jarin 300,000 yana juya atamfofi da shi. Kuɗin sadakin ma ni na bashi 50,000. Sai da aka kusan ɗaurin aure tukunna aka neme shi aka rasa. Shine na kawo ƙaran shi wajen yan bijilanti, na kawo kukana, shine aka ce aka je ana bincike dai haka aka same shi a gaban.
Shi ma matashin da ake zargi Ibrahim ya bayyana damarsa bayan ya zo hannu, har ma da cewa a yafe masa sharrin shaiɗan ne ɗan lis.
Yaudaran ta ne. Kuma motan ba bata yi ba, na kai ta can garin mu Zaria ne, na zo na mata ƙarya na ce mata motan ya bata. Gaskiya al'amari ba auren ta zai. Dai soyayya ne haɗa da ita, amma tun farkon haɗuwa da ita ban niyyar auren ta ba, saboda sakamakon gaskiya ta girme ni ma.
Ka isa magana. Adamu Abubakar shi ne dai kwamandan bijilante na unguwa uku ‘yan awaki, kuma ofishinsa ne Hajiya Khadija ta kai koken nata, hakan ya sa jakadan Suda Abba Ibrahim Lafazi jiyo martanin da za su ɗauka kai.
Matakin da zamu ɗauka dai gashi yanzu ga kuma 'yan uwan sun ce suna zuwa, in sun zo ya biya ta kuɗin ta, shine matakin da zamu ɗauka, ya bata haƙinta. Mota dai an same ta yanzu, to kuɗin ta ma kuma ya bata, shine kawai.
Ya Allah ka raba mu da gudun da babu tsira wanda kwanciya ta fi shi. A nan kuma zargin wata tsohuwa ba dattijuwa ba ake yi da nuna halin ƙuruciya ta ɓera musamman ma na dinka. Bayan da ta yi kwanta-kwanta, ta sace wata ƙoshasshiyar akuya mai ɗauke da juna biyu baya ga ‘ya'ya da take da su, su ma ‘ya'yan nata har guda biyu akuyar suna ɗauke da juna biyu, haihuwa yau ko gobe. Lamarin dai ya faru ne a unguwar Mai Kalwa Gabas da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a wannan rana, lokacin da akuyar ta fito kiwo, ganin da tsohuwar ta yawa akuyar ke da wuya, nan ne fa ta ce, ai wannan akuya ta ce, har ma ta saka wani almajiri ya kama mata ita, ashe ashe dai ba ta ta bace.
To ni dai ina kwance a gida da safen nan, sai yayana Nura ya zo ya tashe ni ya ce gashi an kama barauniyar akuya. Sai na ga an riƙe yaro da akuya, ana ta cewa matar ta gudu, ta gudu, ta gudu. Muna dudduwa ba mu ganta ba, sai wani yaro ana ce mai kawu ya zo ya ce tana gidansu. Matar tana zuwa, ni kuma sai na tafi gidan. Ina zuwa gidansu sai na ganta a zaure, sai na ce ta fito, ita muke nema.
Shi ma mai akuyar da aka tabbatar tasa ce, ita ba wannan akuya ba wannan ne karan farko da aka taɓa yunƙurin sace ta ba.
Ga akuyarka a hannun police station, ya aka yi ta je can?
Eh, satatta aka yi.
Wa ya sace ta?
Wata mata ce tsohuwa ta sace ta.
Ƙarama ce ko babba?
A babba ce, tunda ita ma aihuwa abin da take aihuwa ƴaƴa uku uku take aihuwa. An taɓa sata mana ita tun bara babbar sallah da ta fita.
Basiru Ɗahir Yakubu shi ne mai unguwar ta Kalwa Gabas, ya bayyana takaicinsa da a yankinsa, wai har aka samu wata tsohuwa tsofai-tsofai da ita da satar akuya. A don haka ya ce ya zama dole yi mata ladabi.
Aka kawo wata mata ta saci akuya babba. Bayan na yi bincike a kai, sai aka gaya min cewa dama mace ta riga ta saba, akwai wurare da dama da aka kama ta. Ina sha ganin irin wannan, amma ban taɓa ganin mace tsohuwa irin wannan ta yi sata ba. Ko me za a yi, ba zan bari a saki wannan mata ba. Da dabbobin nan dukan muna kiwon su. Yanzu hakan nan dabbobin da aka ɗiba na ni ban ma san iyakarsu ba.
Gwanayen zance dai sun daɗe da faɗin naka naka na wani babu kyau. To a hannu guda kuma ita rundunar ‘yan sandan jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin CP Sama'ila Dukko, laƙabin nagar na kowa, sun karrama tashan nan ta gidan rediyon Dala FM Kano da kyauta ta ban girma. A yayin karrama wanne muka jiyo kakakin rundunar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa na bayani a madadin Sifin.
Gidan rediyon Dala sun ba mu lokaci kyauta a cikin kowanne sati ranar Talata ƙarfe 1 zuwa 2, wanda muke gabatar da shirin nan na ɗan sanda da jama'a tare da Asma'u Sadiq. Wannan shiri da muke ya taimaka mana sosai na ganin cewa an gyara alaka tsakanin 'yan sanda da al'umma. Muna amfani da wannan dama da aka bamu, muna ilimantar da mutane, muna wayar musu da kai, muna ba su shawarwari akan abin da ya shafi tsaro na ganin cewa an zauna lafiya a wannan jiha. Shi yasa kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya aiko da wannan takarda ta godiya, wato appreciation letter, domin yadda kuke taimaka mana da yadda muke gudanar da aikin tsaro a wannan jiha.
A nata ɓangaren shugabar sashin shirye-shirye, Hajiya Asma'u Sadiq, na bayyana godiyarta da murna bayan da kakakin rundunar ya miƙa mata ta takardar ta ban girma tare da manajan tashar Ahmad Garzali Yakubu.
A madadin shugaban wannan tasha, kamar yadda muka karɓi wannan kyauta ta karramawa ga rundunar 'yan sandan jihar Kano ta hannun kwamishina CP Sama'ila Shu'aibu Dikko, to muna godiya sosai. Wannan babu abin da zamu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara girma. Kuma insha Allah kamar yadda muke aiki kafaɗa kafaɗa da wannan runduna ta 'yan sanda, insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ɗora daga inda muka tsaya.
To Allah ya ci gaba da ƙara girma. To, kafin mu sa wa shirin namu na wannan rana kwaɗo mu garƙame shi, za mu je ga wata tattaunawa da jakadan Sudasan Mamuda ya uyayi Da wasu daga cikin al'ummar yankin Ɗabbatta, waɗanda suka kawo wa nan gidan rediyon Dala ƙafa ya ƙafa ziyara ta sada zumunci, har ma suke faɗin maƙasudin zuwan nasu.
Sunana Musa Yahaya Dan Matta. Makasudin ziyara wannan gidan rediyo shine yadda suke haɓaka harshen Hausa da kuma yadda muke jin daɗi muke bibiyar shirye-shiryen su. Abin da ya fi burge mu da gidan rediyon Dala a taƙaice, yadda suke gudanar da ayyukan su da yadda suke karɓar baƙi da tsare-tsaren su. Gaskiya a duk gidajen rediyon da muke ziyarta a wannan jiha tamu, ba mu taɓa ganin inda ake gudanar da ayyuka kamar na wannan gidan rediyo ba. Shawara da zan ba su shine haƙuri shine zai taimaka musu sosai.
Sunana Khadija Wada Ibrahim Baba Suda. A gaskiya wannan shiri yana burge ni ƙwarai da gaske, kamar al'adun Hausa da ake shigo da su, wannan gaskiya suna burge ni sosai. Shawara da zan ba su, su riƙe gaskiya da amana.
To muna addu'a da fatan Allah ya mai da ku gida lafiya, kuma Allah ya bar zumunci da ya ƙwaƙa arziki da soyayya juna baki ɗaya.
Baba Suda, Sarkin Labari.
Mai sauraro, Aisha Shehu Kabara ce tsatsare da ido domin ganin shirin nan ya zuwa wannan lokaci. Hassan Mamuda ya ukume ƙuƙƙulla sautin kamar da kuka ji shi tangararau kuma rangaɗaɗɗau. Muzammil Ibrahim ya kasai kuma muna kammalawa ya ce shirin naku na da kamala. Ibrahim Soron Ɗinki kuma jagoran shirin. Aliyu. Ɗan mutanen gidan Wali shine sunana kullum, nake du'a'in, ya Allah, ka samu gama da wannan duniya lami lafiya albarkacin manzon Allah, sallallahu Alaihi wasallama.